Dukkan wannan wa'azi da karanta da ake dimmin wannan harka, dama akwai war haka din, akwai war a rasa rai, a rasa wasu abubuwa, akwai wa mene a ci nasara. To dan tsoron za a rasa rai ba a denawa, kuma ba a fasawa, ba za a sauka daga layi ba. Ina fata mun fahimta. Idan an ci nasara kuma to alhamdulillah, ita ake nema. Sai ce to shikenan. Qala fa qala, sai ce a ta'manuni uballigh risalata rasulillahi sallallahu alaihi wasallama? Yace ku kabila Banu Sulaiman, za ku amince min in isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama? Faja'ala yuhaddithuhum, sai shi Haram ya ci gaba da ba su hadisi, yana masu bayani game da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko manzon Allah da shi. Fa wa auma'u ila rajulin, sai suka ishara zuwa ga wani mutum. Fa atahu min khalfihi fa ta'anahu, sai zo ta bayan shi Haram ɗin, sai ya burma masa wuƙa, ya burma masa mashi, ya soke shi da mashi. Aka ce shi wancan Amir ɗan Tufail ɗin ne. Ƙala Hammam, marwaicin hadisi daga Ishaq ɗan Abi Talha ko, sai yake cewa ahasibu hatta anfadahu birrum, ina tsammanin har sai da ya burma cikinsa da mashi. Shine in ka soka ya fito, shine infad ɗin. To kuma su sun tabbata haka aka da ya soka masa sai da ya bullo ko ta nan ko ta baya, ya bulma masa haka. Wannan sabai sun ga azaba mala. Me ya faru? Kala, sai shi Haram sai ce Allahu akbar, ya kabbara, ce Allah mafi girma, fuztu wa rabbil ka'aba, ya ce ina rantsuwa da ubangijin Ka'aba na ci nasara. Ikon Allah, haza ajibun. Mutum ya mutu yana cikin azaba, kai ka duba mashi fa a ɓirma maka sai ya fito, amma ba raki yake wayyo Allah, wayyo Allah, kaza da kaza abin nan ku tsaya muku bayani, ba wannan yake magana ba. Abin da yake shine yana gazgata Allah ne da manzon Allah sallallahu alaihi cewa duk wanda aka shi akan addinin Allah ne ya ci nasara. Sai ce fuztu wa rabbil ka'aba, ya ce na rantse da ubangijin Allah, ubangijin Ka'aba, na riga na ci nasara. Shi sa duk wanda aka shi akan addinin Allah kakkui mai kuma. Shi sa Allah ya faɗa wa cikin Qur'ani cewa la tasabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat. A kakkui tsammanin wanda aka shi akan addinin Allah menene, matattu ne. Bal ahya'un inda rabbihim yurzaquna. Ina fata kun fahimci wannan abun. Duk wanda aka shi cikin addini ba wai asara akai ba. Shi yasa zaka samu annabawa da yawa sun mutu akan addinin Allah. Wa ka'ayyi min nabiyin qutila ma'ahu rabbiyuna kathirun. Annabawa da yawa an kashe su tare da manyan mutanen kirki a cikin su. A wata ayar kuma Allah ya nuna aw kullama ahadu ahadan nabadahu fariqun minhum bal aktharum, inda ake ci Allah ke cewa aw kullama ja'akum rasulun bima la tahwa bi anfusuhum fariqan kadzabtum wa fariqan taqtuluna. Aikin su kenan kashe annaba. To kashe mai wa'azi bai nuna cin rashin cin nasara, a nasara ce ma. Ina fata kun fahimci wani abu. Ba kwa ganin katin makaranta hadisin Khubayb na makon da ya gabata, hadisin Khubayb Asim wanda aka kashe akan ya ce shi ba zai sako akan kaurin kafari ba. Eh, da aka kashe shi, amma da aka zo za a wulaƙanta gawar, Allah bai hana a kashe shi ba dan yana so ya girmama shi da shahada, ya ba shi shahada. Amma da kafirai suka ce a je a yanko jikin shi a gane shi a nuna mutane, sai Allah ka kuma abin da ya hana haka din. Nan ma karama ce kenan, yana da karamar da Allah zai hana a yanka jikin shi, amma kuma Allah bai hana ya kashe shi ba. Dukkan su daraja ce a gare shi Asif din. Ina fatan fahimta. Da haka kada wani ji tsoro akan faɗin gaskiya ko addinin Allah, ko ka ce ana abin nan, wallahi dagi kuma ba wanda wa ma kan nafsin an tamuta illa bi iznillahi kitaban muajjala. Har zai mutu sai lokaci yayi. In ga mutu ya mutu lokacin sa ne, in bai mutu lokaci bai ba fa yana nan, kai dai ku ta kwafa. Allah shi kyauta. To bari mu ci gaba malam. Sai yake cewa fusu rabbil ka'aba faluhiqar rajulu faqutila. Sai aka riski wancan mutumi din. Ai mun ce su uku ne ko? Shi Haram ya fara zuwa gabatarwa, biyun suna ina? Suna can ba. Aka ce ku tsaya tukuna, idan kun ga ta yi kyau ku matso, in ba ta kyau ba kuma ku koma wajen dangi ko. To sai suka bi wancan mutumi, sai suka mene?
Sai suka kashe shi. Wannan malamai sun saɓani wajen fassarar falahika, faluhika da sauran abu, amma wannan ita ce fassarar da fitowa fili insha Allah. Faluhika ar-rajulu faqutila, a faqutilu, ko haka ne ko? Sai aka riski wancan mutumi din, shi ma sai aka kashe shi. Kullum har da kuma sauran da aka kashe su, gairar a'raj, banda wannan dan gurgu din, kana fi ra'as jabali, wanda suke tare da haram kenan, ya kasance ya haye kan dutse can wajen, ba sai kamo shi ba. Kuma ikon Allah, yau ga gurgu ya gudo, gurgu ya sha. To wannan fa wata aya ce ta ba fa, gurgu ya sha ban masu kafa kuma. Allah samu dace. Amma ƙarshen shi ba dan gare shahada ko. Qala, sai ya ce fa anzalallahu alaina, sai Allah sauka da aya. Thumma kana min al-mansuki, daga ba kuma sai zama yana ga can abin da Allah ya soke. Inna qad laqina rabbana faradiya anna wa ardana, cewa mun haɗu da Ubangijinmu, faradiya anna, la hawla wala quwwata illa billah. Allah ka yarda da mu. Ai an gama samu rabo mala. Allah ya sa maka sam ya ce radiyallahu anka, to an gama fa. Kun san dalili? Allah ba irin ɗan adam ba ne. Yanzu kai za ka yarda da mutum, gobe ku ɓata. Haka ne ko ba haka ba? Me zai sa a ɓata ɗin? Saboda wani abu zai bayyana. Misali, da ya nuna maka mutum tare kuke komai da komai, in ba ka da kuɗi, bai da kuɗi zai tambaye ka, kai ma ka tambaya, wata kidan kuje ɗakin shekwana, duk ana ta abubuwa. Eh, kawai ka je kana neman aiki, sai zo ce ai wani bai da gaskiya kaza, ka ji labari. Kalma nan ƙwara ita raba ku, ko ba haka ba ne? Ko ka je neman aure, ce ka a baka aure, kuma kana son yarinya tana son ka, duk wani ba zai bata ba. To shi sa dan adam abubuwa ne ke zuwa kuma suna iya canza su. Amma abin da ya sa da ka san wancan zai haifa maka da matsala a rayuwa tun farko, ba kamar ba za ka yarda da shin ba. In ko kai da shi ka zama cikin mahaukata, ko ba haka ba ne? Yau to amma Allah Maɗaukakin sarki alimun bi dhati sudur, Allah ya san abin da ke zukata kafin su faru. Alimul gaibi wa shahada, Allah masanin gaibi ne, masanin shahada ne. Ba abin da yake bayyana da ɓoye Allah ya sani. Ba wani abu zai faru a duniyan nan, wa ma tasqutu min waraqatin ko wala radabin wala yabisin, ba wani abu da zai ɓoya wajen Allah maɗaukakin sarki. Da haka duran da Allah ya ce ya yadda da wani, to shikenan wannan ya gama tsira har abada, ba ran da Allah zai fushi da shi. Ina fata kun fahimci wani abin. Idan har Allah ya ce ya yadda da wani, to ba ran da Allah kuma zai fushi da shi. Ba ka da misali kwara ɗaya kuma in za ka samu cewa Allah ya da numfashi ya fasa da ya fushi da shi. Mu ma abin da ya sa mukan yadda da mutumin fushi da shi saboda naƙas da ke tar ɗan adam ne. Haka ne ko ba haka ba? Amma Allah ba naƙas tare da shi. Da haka Allah ba yarda da mutum ya fushi da shi. Da haka kaga sabanan da Allah ce radiyallahu anhum wa radu anhu, to ba ranar fasawa. Shi yasa duk ɗan shi a gama maka kwatance a yaƙi kaza, a tarihi an yi kaza, an yi kaza, duk wannan zancen banza ne, bai kai wannan kalmar ta radiyallahu anhu wa radu anhu ba, ba zai taɓa kaiwa ba. Ina fatan fahimta. In ka ce haka kana so ka jahiltar da Allah kenan. Ina fatan fahimta. To amma idan Allah ya ce ya yi fushi da wane, in Allah ya ce ya fushi da wane, to Allah yana iya canza fushin kuma. Ina fatan fahimta. Me yasa canza fushin kuma karama ce kuma kamala ce a wajen Allah? Shi ne ka yi taɓargaza, ka yi laifi, sai Allah ce ya fushi da kai. To yanzu ana cikin wannan fushin sai ka zo ka gyara, ka zama mutumin kirki, sai Allah sai ya ce to kuma ya yafe maka, ba zai kama ka da wannan fushin ba. Wannan kamala ce, sannan rahama ce. Yo kai inda an zauna a cewa duk da Allah ya fushi da wani, barin da Allah zai canza ya yafe masa, dan Allah ba mu shiga uku ba. Waye bai taɓa laifi a cikin mu ba? Don na ga ustazai ne sosai kuna babu a hankali, wato wannan ɗan ja fa shi ma ko akwai masu ɗan ja kenan, so suna ganin ba su laifin.
Ina fatan fahimta. Wallahi baka isa ba. Kowa ya kai sai za kana laifi. Kullukum khata'una, annabi ya ce dukkan kowa yana kuskure. Wa khairul khata'ina at-tawwabun. Hadisi ne ingantacce. Ina fatan fahimta. Kawai kaza kana ba da amsa rabi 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 a ciki. Kawai tafi ne kawai kace ya duk muna yi, Allah ka yafe mana. To inda Allah bai yafewa kuke tsammani kenan? To da an shiga ku. To amma a rahama Allah da kamala ta Allah sai zama in an yi laifi din, idan aka tuba sai ya yafe. Kai hatta mu a cikin mutane wannan ɗabi'a tana ƙara mutum daraja. Sai kai fushi kana so ka zartar da fushin, kana ta cika kana kumbatsa ana ta jin tsoro. Sai aka zo aka samu wani lallaɓe ka, sai ka ka ce shi kenan ba komai na yafe, a tafi abin nan. Ce da ke daraja mutum ke samu ya samu haka. Eh, idan ya ce sai ya zartar da wannan hukunci mu a mutane yana samun yakan kuma zama mishi mene naƙasu kuma. Balantana walillahi masalul a'la. Da haka yarda Allah jama'a ita ce ƙarshen ni'imar Allah Maɗaukakin sarki. Ko an je lahira an shiga aljanna, idan an samu duk abin da kake jira lissafi aljanna, ka san ko akwai abin da ke kwaɗi aljanna. Ko malam Bici, kai mai kafa kwaɗayi aljanna ne wai? Eh, mai kafa kwaɗayi giya. Kai amma malam Bici, Allah raba asiri. Wato shi giya nan da yake ji tunda bai taɓa shan duniya bai san ya take ba, yake so ji wani take. Allah to ka gani shi sa Allah ya na'auta bayanan ku lura fa a cikin Qur'ani nan ya bayanin kaza wani shi abin da yake so din kaga giyan nan akwai wanda ko kala ya ce shi fa an je lahira a je a samu mashaya suna can, amma ta lahira wani giyan nan zai sha, wani kuma ruwan da aka ce gairi asinin alam ya tagayyar da'amu hudun nan shi da ke so, wani kuma ruwan nan gairi asinin, wanda kuma shi gidajen da aka ce lu'u-lu'u wal marjan ɗin nan, wai shi kuma matan nan yake sha'awa shi kuma. Ina fata kun fahimci wannan abun. To duk sai an gama, an gama kakaf, Allah sai zo ce to me ba muku ba? To Allah baka ba abin da baka ba mu ba, ka haska fuskokin mu, ka ba mu aljanna, ka ci gaba alƙawari, ka yi kaza, Allah ka samu na ciki, ka yi mana kaza. Allah ce to ai ba abin da ke ko bata abin nan ba. Ce to ai sai Allah ce to ai ban tana ku ba ku taba gani na ba. Eh to haka ne Allah muna son in aka ga Allah kuma shikenan kallo sai koma garin Allah madaukakin sarki. Fa ya khusrana ahla i'tizalin, wanda suka ce ba su ga Allah ba sun yi asara. Mu kamun Allah da za mu gani. Ina fatan fahimta. Da haka ganin Allah ya fi aljannar daɗi. Sai kuma ce to me kuke nema? Kuma ce to ai shikenan an gama. Kuma sai a a'a shi na yarda da ku har abada ba fushi kuma. To wannan duk ya fi komai. To su sahabban nan batun an duniya Allah ce radiyallahu anhu wa radu anhu. Kana bata kanka lokaci ne da wani tarihin banza, tarihin wofi. Muna ba ai an yi kaza lokaci kaza an yi kaza. Ga Qur'ani muna da shi da ya fayyace mana halin mutanen nan. Sai mu biya magana ka ta ɗan shi'a wanda ba wani abu da alama da kake shi, ko kana kallon fuskan shi'a kaga mu akwai munin zunubi tare da su. Ka kalle su kullun Allah ya sa masu tsoro da firkici da ɗabi'un munafakai. Za ga su kullun kuskus haka, kuskus haka, in su mutane sai a shiru kuma a ɗan kakau da kullun haka za ga cikin tsoro. Allah ka je kalle su. Ai kaman katafawa ne, ko sun wanka wanda ba musulmi ba a cikin su, ko sun sha mai sai kaga munin kafirci a tare da su. Ina fatan fahimta. Sai ga sun shafa mai sun sha turare amma ina abin ba zai kyau ba. Sai ga san wani mai tallan yalo malam ya zo yi alwala sai ga fuskar ta haske. Yalo yake ya shara ya shara na da ya alwala sai ga fuskar ta haske malam. Allah ya bayyana mana gaskiya fa sai da mutum ya kibinta wallahi. Allah ka samu dace. To Abla Anas yake cewa Allah ya saukar da aya akan waɗannan mutanen Bi'ir Ma'una cewa inna qallaqina rabbana, cewa Allah ka isar da saƙo, mun karanta ba, cewa Allah ka isar da saƙo cewa da suka je lahira ga irin abin da Allah ya tattala na alheri, cewa to lalle mun haɗu da Ubangijinmu. Faradiya anna wa ardana, Allah ya yarda da mu sannan mu ma ya yarda da mu. Duk abin da muke buƙata muke so mu samu muke tsammani to Allah ya mana.
Don haka ya Allah, ka isar da wannan saƙo zuwa gawa, zuwa ga musulmin da ke duniya. Allah kuma ya saukar da aya ana kantawa don mu 'yan musulmin duniya mu ji wannan karatu tun da zamanin manzon Allah har yau har gobe, kuma mu ringa cewa mutuwa akan addinin Allah, akan da'awa zuwa ga addinin Allah ba asara ba ce, hanya ce ta samun yarda Allah maɗaukakin sarki. Ina fatan fahimta. Da haka ya usazuna, ya usazuna, hani allakum fa abshiru, wallahi ku yi farin ciki da hanyar da Allah ya zaba muku. Ko mu ci wani abu? Allah ya zaba kowa, wasu an zaba masu suna can, wannan nan akan tirela yanzu ana ta filfilo da shi can saman waju. Zai je ina? Zai je Lagos ko zai je Owerri, ana ta filfilo da shi. Zai je samo ₦50,000. In ya samo ya dawo, abin nan yana zakka ma ko sadaka ba zai iya yi ba saboda kasa ƙari. Yana haka za ga wani an yanka mai wani abu, wani kuma yana can gidan kallon ƙwallo, shi kuma aka yanka mai wannan zakka kaza wahal da aka yanka mai kenan. Amma kai an yanka maka duk ka bar wani abu sabga taka, ka zo ka ji Sahihil Bukhari, ka ji an ce haddasana. In ka ji an fara baka na hankalin ka ranka ya ɓaci, aka baka san an fara ba. Wani ma yana can wani uzuri ya kama shi, wallahi yana nan yana ta cewa kaman ya bar uzurin dole ya dawo na hankalin na can, amma zuciya tana nan wajen. Haka gode Allah maɗaukakin sarki. Kuma kai ma gobe za a zo a koya a wajenka, ko kuma ka je wani ana buƙata a wajenka. Ni dai kam na gamsu da wannan hanya. Na fatan fahimta. Kun ji abin da Allah saukar cewa inna qallakina rabbana faradiya anna wa ardana fada annabi sallallahu alaihim 30 sabahan. Sai annabi ya ringa addu'a kwana 30 da safiya da asuba ala ri'ilin wa Zakwan, akan wannan ƙabilu Ri'ilawa da Zakanawa, wa Bani Lahayana da ƙabilar Banu Hayana, wa Usayyata da ƙabilar Usayya, alladhina asawllaha wa rasulahu sallallahu alaihi wasallam, wadanda suka saba wa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Jama'an fahimci wani abun ko? To Allah samu dace. Bari muka gama karatun hadisan na Bi'ir Ma'una din, to sai mu biyo da fawaid da ke cin su gaba ɗaya.